Sannu.
Ke zan yi wa sannu ai. Na zo gidan ku jiya na ganki tsaye da wani saurayi kuna hira. Waye shi?
Yaushe ka zo gidanmu?
Lokacin da kuke hira, sai dai ban ƙaraso ba na koma. Waye shi?
Oh, Sadiq ne fa. Wannan cousin brother nawa.
Cousin ɗinki ko dai masoyinki?
Me kake nufi? Jira, zargi na kake yi? Wow, like wow. Yanzu ni kake gaya wannan maganar? Ka bani mamaki.
So ki haƙuri, kuskure na ne. Dama abin da ban ƙarasa faɗa miki ba shine da na ganku kuna hira ba koma gida na yi ba. Guri na samu na zauna na jira ko zaki sallame sa da wuri ni kuma na zo. Bayan kun kammala hirar da ya zo wucewa ta gurin da nake zaune, sai na ga ashe ma na san shi. Mun yi aji ɗaya da shi a secondary. Kuma ba sunansa Sadiq ba ne, sunansa Abdul ne. Na tare sa muka gaisa na tambaya daga ina ya fito, ya ce min daga gurin madam. Halawa ce ce madam a gidanku?
Amma
Ki haƙuri na ƙarasa. Ba wai kawai madam ya ce min ba, har da sunan ki ya ambata. Wannan ya fito min da gaskiyar da a kwanan nan kike ɓoye min. Duk sanda na ji kina waya idan na tambaya daga kice min mama ce take waya da yayanku na Lagos ko kuma wani abun. Da alama kina son sa da har kike iya bashi lokaci ku yi doguwar hirar da ban taɓa samu na irin ta da ke ba. Ji yanzu daga yin maganar sa har kin fusata. Ko baki faɗa ba zan iya fahimtar cewa kin fi son sa a kaina. Dalili kuma shine kwanan nan kin hana da duk wata damar yin ƙorafi. Magana kaɗan idan ne zaki fushi. Idan baki sani ba wannan alama ce da ke nuna cewa kin gaji da ni, kina so na barki ke rayuwa da shi. A ganin ki ni ma ba zan iya soyayya da waɗansu matan ba ne. Ina da wannan damar, hasali ma na fiki, domin ke zaki iya soyayya ne kaɗai da waɗanda suka ce suna son ki. Ni kuma zan iya yin soyayya da duk wata mace da na ga ta burge ni. Amma kin san dalilin da yasa ba zan iya haɗa soyayyar ki da wata macen ba? Saboda soyayyar ki tana da muhimmanci a gare ni. Sai dai ina ganin wannan baya da wani muhimmanci tunda tawa soyayyar ba ta da wani muhimmanci a gare ki. Idan kin fi son sani fiye da ni babu buƙatar sai kin riƙa yi min irin wayannan abubuwan. Zan iya fita rayuwarki na baki dama ki so duk wanda kike so. Kina da wannan 'yancin. Amma kada dan kina son wani ki riƙa yi kamar bana da wani muhimmanci a gare ki. Zan iya jure komai daga gare ki amma ba zan iya jure wulaƙanci ba. Ni ma kin bani mamaki.
Ka yi haƙuri, wallahi daga yau ma ba zan ƙara kula shi ba.